Lokacin shari'a ni ma wani ɗan siyasa ya mini haka. Ya sa ni na rubuta mishi wani pamphlet akan maganar shari'a. Amma kuma ikon Allah, ni da kaina na yi typing sunana da sauransu. Don ni ya sa ne a yi rubutun kawai, kuma in sa sunana. Ɗan siyasa ne a garin nan, amma Abuja muke haɗuwa. In fa ni Abuja ma na san shi, amma ɗan garin nan ne. Ya kawo kuɗi ya bani tun lokacin, ya bani ₦100,000, ya ban 50,000, da na gama ya sake bani 50,000 tun lokacin da aka fara hayaniyar shari'an nan da abubuwa sun taso. Wallahi garam kawai sai ne aune an kai littafin Ibadan an buga shi, amma an sa sunan shi. Ni kan ko labari na ma ba a yi ba. A baya aka yi haka, sai ce wallahi kuskuren masu bugu ne. Daga wata malamu ma dai almajiranka ne. Sai ni ce to amma ranka ya daɗe, baka iya defending abin da ke ce. To malam, ba ga ku ba. Ya tafi majalisa, aka je karanta, aka yi rudani, aka yi hayaniya, shikenan a shi ya rubuta. Akan maganar shari'a lokacin mu'tamadina shine littattafan Professor Abdurrahman Doi. Kun san menene Abdurrahman Doi? Yana da littafi Non-Muslims Under Sharia, matsayin waɗanda ba musulmi ba a ƙarƙashin shari'ar musulunci. Wannan littafin na ɗiba na rere na je ne wannan rubutun, kuma na sa sunana. Amma wallahi na bashi kawai, ni na bashi ne, na riga na yi typing. Da ya je aka sake typesetting kawai sai aka sa sunan shi kenan, ni kuma ya ture ni gefe guda.